Matasan Najeriya na kusa da na nesa a cikin dukkanin jihohin Najeriya wanda suka karɓa sunan musulunci, suka yadda da Allah ne shine ubangijinsu, Alkur'ani shine littafinsu, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine manzansu. Kar ku sake su sake yaudarar ku da sunan zanga-zangar lumana, domin babu zanga-zangar lumana, babu ta. Dukkan zanga-zanga ta tunzura mutane ce, ta tada hankali ce, ta sace-sace ce. Ba wata zanga-zanga mai suna zanga-zangar lumana. Daga zanga-zanga sace-sace sai bata kayan al'umma da bata kayan gwamnati da kira zuwa ga ƙabilanci da rena shugabanci da koyawa matasa cewa a ƙasa ba manya, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya ce a yi ko a bari. Abin da ke cikin zanga-zanga kenan. Sannan tuni addinin musulunci ya hana yin zanga-zanga, ya yi tir da ita. Don haka a matakin farko Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kira a cikin Suratul Nisa, ya ce ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga cikinku. Umarni ko da da'a hani ne daga yin zanga-zanga. Yasa malaman musulunci suka fayyace wannan aya, suka nuna kima da kadari da mutuncin shugabanni da kuma kiran talakawa da yin da'a da biyayya. Haka hadisai suka zo da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mu yi da'a mu yi biyayya. Har ya kai ga cewa nan gaba za a yi shugabanni waɗanda ba su bin sunna tai, ba su kuma bin shari'a tai. Hasabai suka ce ya Rasulullah, to ai wa'annan sai mu yake su. Yace ko kusa, kada ku yake su. Kaga demokuraɗiyya ta shiga. Nan zaka gano jahilcin mafi yawan malamai masu dangana kansu zuwa ga sunna. Ka ji su suna suka shugabanci, suna shuka shugaban ƙasa, suna sukar gwamnonin cikinsu. Wanda ku sani wallahi, su wayannan malamai kuma su sani wallahi suna da haƙƙin duk abin da ya faru a cikin wannan zanga-zanga. Dan da malamai akan mimbari, da malamai akan kujerar karantarwa, da malamai a makarantu suna gwada ma talakawa, suna gwada ma almajiransu kimar shugabanci, da wannan zanga-zanga da aka yi da bata faru ba. Amma duk malami ya hau kan mimbari, musamman jihohinmu na arewa, ban san nan ma jihohin kudu ba, za ka ji bai da aiki sai gwamna bai yi kaza ba, gwamna bai kula da tsaro ba, gwamna kaza, gwamna kaza, gwamna kaza. A hankali suna ta tunzura mutane ba su sani ba, suna kulla gaba da ƙiyayya da adawa tsakanin al'ummar Najeriya da shugabanninta. Ka ji mutum na magana da gwamna kamar yana magana ɗansa wanda ya haifa. Walaƙanci, reni, tuhuma, nuna bai iya ba. Ta irin wa'in abubuwan suna nan suna shiga cikin zukatan ɗayan Najeriya. Shi yasa aka yaudari matasan Najeriya ba su sani ba. Malamai akan mimbari a wurin karantarwa sun sa sun rena gwamnati. Abin ya zama abin labari a cikin kowace majalisa. Gwamna bai yi kaza ba, gwamna bai yi kaza ba, gwamna bai yi kaza ba. Don haka wa'annan mayaudara da suka yi kira zuwa ga yin zanga-zangar lumana, 'yan ƙasar waje da 'yan gida sai suka ga ai yanzu dama ta samu, malamai sun gama zuga al'ummar Najeriya, sun kulla gaba tsakanin al'ummar Najeriya da shugabanninta. Da sai suka ce zanga-zangar lumana, har ana kiranta wai matasa suna zanga-zanga domin halin rayuwa, domin yunwa, domin talauci. Haba ɗan Najeriya, ya za ka sake a yaudare ka? Yau aka fara yunwa a Najeriya? Yau aka fara talauci a Najeriya? Yau ne kaya suka yi tsada a Najeriya? Tuni Ake cikin matsalar ƙarin farashi, ake cikin matsalar kunci, ake cikin matsalar rayuwa, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alkur'ani. Ina kuka bar Alkur'anin ku, malamai masu huɗuba? Allah ya ce za mu jarrabe ku da tsoro da yunwa. Ga abin nan cikin Qur'ani ƙarara, amma dan jahilci da rena hankalin mutane da ake jagoranci da sunan malanta, da sunan huɗuba, da sunan karantarwa, ku zo ku ce wai Tinubu wai ya kawo yunwa, cire tallafin man fetur shi ya kawo tsadar rayuwa, ya kawo talauci, ya kawo yunwa. Ƙarya ku wallahi. Tuni Allah ya riga ya faɗa. A Najeriya kadai ake yunwa, yan uwa? Ƙasashen Afirka ba ku san halin da suke ciki ba na talauci da yunwa daban-daban. Shekarar nawa ku kuma kuna cikin yunwa, kuna cikin talauci? Sannan kafin ku dubi gwamnatin Tinubu, me yasa ba ku dubin kanku? Azzalumai nawa ne a cikinku? Malamai nawa ne ake ba kuɗi don su raba su rabawa? Malamai nawa aka ba shinkafa su raba cikin azumi ba su raba ba? Malamai nawa suke so su je umra, su je aikin hajji su kadai, talaka suna gida? Malamai nawa suke da mugunta da cin amana da rowar tsiya? Ta ba ku fara duba halin ku kafin ku kalli shugaban ƙasar Najeriya? Ku zo ku tada hankali, ku tada fitina, har rasa saboda rashin mutunci, rashin tsoron Allah, rashin tunawa da mutuwa, rashin tunanin haɗuwa da Allah. Wai ka ji malami yana faɗar cewa wai zanga-zanga halacci, wai constitution ɗin Najeriya ya halatta yin zanga-zanga. Allahu akbar. Allah gafarta malam, ina ka baro cewar Allah: "Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haram"? Constitution ya sai halatta? Masana shari'a a Najeriya sun isa su halatta? Wa'inda suka rubuta constitution sun isa su halatta? In ma sun yi karambani, sun ƙi jin tsoron Allah, sun halatta, kai daidai ne da sunan musulunci, da sunan malanta, ka fito kana cewa wai constitution ya halatta? Wasu kuma malaman sai suka raba kafa. Eh, tabbas ana cikin wani hali, ana cikin yunwa, ana cikin damuwa. Mu ba za mu hana talakawa da matasa su nemi haƙƙinsu ba, amma kuma sai a yi hattara, kada a yi ɓanna, kada a ɓata kayan gwamnati, kada a yi ta'addanci. Kaji wani munafukin. Ku yi haƙuri saboda Allah da wa'annan kalmomi suke fitowa. Ya za ka zo ka yaudari al'ummar Najeriya? Sannan wasu malaman sai suka canza sheƙa, ya talawwanu. Da an san su da suka gwamnati akan mimbari, amma yanzu da suka ga al'amari ya rikice, matasa sun fito zanga-zanga, suka fara shaidar barna da ake ta yi a Najeriya, da rayuka da aka tarasawa, da dokar ta ɓace da aka kafa a jihohi daban-daban. Suka fara ganin wannan illa, wai sai suka fito suka ce kada a yi zanga-zanga, kada a yi zanga-zanga. Har wani yaro mara kunya ya ce in malami ya hau mimbari ya ce kada a yi zanga-zanga, ku masu sallah ku turo shi ƙasa ya faɗi. Sai wannan magana ta irin wayannan malaman zafi, har suka dinga faɗin kalmomin da bai kamata su faɗa ba. To yan turo malami ya faɗi, to ubanka za a sa a kan mimbarin? Kalmar da bata kamata ba. Wanda kai ɗin nan kana cikin jumlar malaman Najeriya Arewa na reni da zuga. Kai ne kai huɗu ba kan Muhammadu Buhari, ka zo ka faɗi shekara 8 da ya yi bai yi komi ba. Ka zo kana lissafa mutane, ya cire tallafin aikin hajji, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kuna tsammanin duk abin da kuke yi mutanen Najeriya ba su sani ba ne? Yanzu zamani ne na social media. Duk inda ka yi huɗu ba a Najeriya, duk inda ka yi wa'azi a Najeriya, zai kai wa mutanen Najeriya masu jin harshen Hausa. Kowane talaka, kowane almajiri, kowane malami an san tafarkin shi. Kira yake zuwa ga sunna da hanyar magabata, ko kira yake zuwa ga ta'addanci da tada hankali hanyar 'yan Ikhwan, 'yan Buraza, Muslim Brothers. An san hanyar kowa, an san wa'azin kowa, an sai da kowa yake. To wasu malaman sai suka dinga canza shiƙa. Sun ga mai faruwa ta fara faruwa, sun kira mutane zuwa ga tashin hankali, sun ga hankali ya tashi, ga abin da zanga-zanga take haifarwa, kuma ga sauran kwanaki ba su kare ba, an iba mata kwana 10.
Daga kwana ɗaya, biyu, uku, sai malamai da suka canza sheƙa. To Allah gafarta malam, tsakaninka da Allah, me yasa baka gaya mutane cewa jama'a, da mun yi kuskure, muna gaya muku illolin gwamnati, to wannan abu mun san ya zuga ku, shi yasa da aka kira ku zuwa ga zanga-zanga kuka karɓa. To yanzu wallahi mun canza sheƙa, mun gyara, yin zanga-zanga illa ce, sannan babu zanga-zangar lumana. Dukkan zanga-zanga ta tarzoma ce, ta tada hankali ce, ta sace-sace ce, ta daina gwamnati ce. Na haka matasa kasu yaudare ku, su rikita muku Najeriya. Abin da suke guri a ce yau ba shugabancin ƙasar Najeriya, mulki ya ƙare, ba shugaba, sojoji su zo su karɓa da ƙarfi, su yaƙe ku da ƙarfi, su mallake ku da ƙarfi, sannan ƙasashen waje su fito su yi faɗa da ku, su sace dukiyarku, su rikita ƙasarku, su talautar da ƙasarku. Ai kun ga alama. Me haɗa zanga-zangar lumana ta Najeriya da ɗaga tutar Rasha, azzalumar ƙasa? Kun mance irin zalunci da cin amana da Rasha ta yi ma ƙasashen musulmi? Ka dawo nan baya, me an Rasha, menene Rasha ba ta yi wa ƙasar Afghanistan ba? Duk kun mance wannan cin amana da wannan zamba? Ƙasashe masu tasowa wanda suke da makotaka da ƙasar Rasha, wani irin abubuwa ne ba ta yi masu ba? Musulmi 'yan uwanku masu sallah, amma da rashin kishi, ba ku kishin addinin ku, ba ku kishin al'ummar ku, ba ku kishin ƙasar ku, wai a mutu ya daga tuta ta Rasha, ana kiran shugaban Rasha ya zo ya sa hannu. Ka mance cewar Allah maɗaukakin sarki, a yabtaghuna indahum al'izza. Allah ke zargin munafukai a zamanin manzon Allah, waɗanda suke neman taimakon kafirai ko wasu musulmi masu neman taimakon kafirai. Allah ce, me suke nema a wajen su ne? Kuna neman da haka. Duk abin da ke faruwa a Najeriya, wallahi tallahi ba laihin Tinubu bane. Bola Ahmad Tinubu ba laihin shi bane. Ba wani ɗan takarar shugabancin ƙasa da bai yi alƙawarin in an zaɓe shi zai cire tallafin man fetur ba. Ko bai yi ba, a cikin ran shi da waɗanda suke bayan shi akwai masu zuga a cire tallafin man fetur saboda a samu damar biyan su basosan da suke bin Najeriya. Da ya ci gaba da barin tallafi, to ba za a iya biyan su basosa ba. Matsalar, kaku yi tsammanin matsalar Ahmad Tinubu ce. Abubuwa ne wanda mutanen waje suke neman su rikita ƙasashen duniya, sai a biyo muka da wata hanya ta yadda ba za ku ga laifin ƙasashen waje manya ba, sai da ku ga laifin shugabanninku. Har ku zo ku rasa ƙasar, ku rasa mulkin ƙasar, ku rasa arzikin ƙasar ku, ba ku sani ba. Haka duk wanda ya ce maka wai dalilin talaucin Najeriya, dalilin shiga halin tsanani da ake ciki, wai Tinubu ne, wallahi bai sa abin da yake yi ba. Ya yaudari kan shi, yana kuma yaudari al'umma. Allah madaukakin sarki ya gaya wa munafukai masu ganin canjin rayuwa. Allah ya ce, awalam yarau annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ke gaya ma mutanen farko su ga canjin rayuwa, tace ba ku azantuwa, kuna ganin duk shekara sai an jarraba ku da abu ɗaya, an yi maku jarrabawa ɗaya, jarrabawa gama gari, ko kuma so biyu. Da ka halin da muke ciki jarrabawa ce daga Allah, ba abin da zai yaye ta. Yau Tinubu Allah sa ya fito yanzu ya ce an mayar tallafin mai, wallahi ba abin zai canza Najeriya. Kun da san muguntar 'yan kasuwa, kun san muguntar 'yan kasuwa, kuma 'yan kasuwa kun san muguntar ku, kowa kan shi ya sani. Sannan duk wani mai aiki sai ga mayaudari ne, macuci ne. In mota za a gyara maka, sai an cuce ka. In mashin za a gyara maka, sai an cuce ka. In mota za a gyara maka, sai an cuce ka. In ka kira leburori su yi aiki a cikin gida, sai sun yaudare ka, sun cuce ka. Ma'aikacin gwamnati yaudara, manomi yaudara. So nawa ka ba da gona maka noma, me ka gani? So nawa ka ba da kiwo, talaka ya cuce ka? Shi kuma wannan duka Bola Tinubu Ahmad shi ya haka, Shatima shi ya haka, ko gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal shi ya haka. Ga algushi wajen sayan kaya, duk cikin ku yake. Ba ku zargin kanku? Shi yasa Allah yake jarraba ku.
Don haka 'yan uwa, zanga-zanga na da illoli masu yawan gaske wanda ba su ƙirguwa, sai dai in faɗi wasu daga cikinta. Ku yi haƙuri. Abu na farko wanda ke cikin zanga-zanga na illa shine saɓawa Allah da manzan Allah. Duk wanda ya fito zanga-zanga, ɗan ɗan kowane ne, ɗan siyasa ne, ɗan sarauta ne, ɗan talaka ne, ma'aikaci ne, wanda baya aiki, duk wanda ya fito zanga-zanga, ku gaya musu gaba ɗai, kuma Allah sa wannan sauti nawa ya kai zuwa gare su: sun saɓawa Allah, sun saɓawa manzan Allah, sun saba matabarkin sahabbai da duk waɗanda suka biyo ta bayansu. Domin dai Allah ya ce a yi ɗa'a. Ga aya na a cikin Suratul Nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za a yi azzaluman shugabanni wanda suke sama da faɗi da dukiya. Suka ce, "Ya zamu, ya Rasulullah?" Ya ce, "Ku ba da haƙƙinku da yake kanku, ku nemi haƙƙinku da suka hana maku, ku neme shi wajen Allah." Da haka ina masu neman Tinubu ya dawo da tallafin mai? Ku neme shi wajen Allah. Sannan ba sai an dawo da tallafin mai da aka cire ba sannan talauci zai yayi a Najeriya. Akwai hanyoyin arziki masu yawa. Na taɓa faɗi a nan hanyoyin arziki waɗanda talaka za su yi amfani da su su samu wadata. Akwai noma, akwai sana'a, akwai, akwai, akwai. Mun ba da misalin su a nan. Kaga mutane kawai zaune zaman kashe wando, ba noma, ba kira haki, ba sana'a, ba wani abu, kuma ku ce wai arziki kuke nema daga gwamnati. Sama tana ruwan zinari ne? Sama tana ruwan dala ne? Sama tana ruwan nerori ne? To ku koma ma Allah domin Allah ya wadata ku. Walau annahum walau istaqamu ala tariqati wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Inda mutane sun zama daidai akan hanyar daidai, za mu wadata su. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Wallahi ka yadda da wani malami ya yaudare ku. Duk malamin da ke cewa ayi siyasa, ayi zanga-zanga, kuma daina sauraron shi. Ka goge dukkan wa'azin shi a cikin wayarka, dan shari yake koya maka. Ga manzo Allah na cewa za a yi shugabanni masu cinye dukiya. A wata ruwaya suka ce, "Ya Rasulullah, za a yi?" Manzo Allah ya ce, "Ku yi da'a, ku yi biyayya gaba ɗayan ku, ko da an cuce ku." Hadisi a cikin Muslim, manzo Allah ya ce ko da shugaba ya zane ka, ya ƙwace dukiyarka, kai masa biyayya. Kun taba jin wannan? Kun taba ji ƙwarai. Hadisi na cikin Muslim. Da yau Bola Ahmad Tinubu, Allah tsare shi ya kiyaye shi daga sharrin zanga-zanga. Ku ce amin. Shugaban shi, Allah tsare shi ya kiyaye shi daga sharrin zanga-zanga. Gwamnoni musulmi da gwamnan jihar Zamfara, Allah ya kiyaye su gaba ɗai daga sharrin zanga-zanga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shugabanni, da a ce yanzu misali shugaban ƙasar Najeriya zai ce a ruhe akawun ɗin kowa a Najeriya, a kwashe kuɗin kowa a Najeriya daga asusun ajiya na banki, a mayar cikin asusun Najeriya don a farfado da Najeriya, wallahi bai yi laifi ba, ya yi daidai. Ko manzo Allah ya ce mu yi mashi da'a, mu yi mashi biyayya. Ka je ka nemi balance a account, ka ga zero, a ce maka Najeriya ta anshi kuɗinka don a dawo da wadata da arziki a Najeriya. Ba a yi laifi ba, sun yi daidai. Da shugaban ƙasa zai sa 'yan sanda da sojoji a dinga bin gida-gida, a ce duk wanda ya zanga-zanga a zane shi, duk wanda ya shiru bai yi magana ba a zane shi, wanda ya yi magana ya ce ta yi daidai a zane shi, wallahi ya yi daidai. Manzo Allah ya ce mu yi haƙuri, mu jure. Ya ce su hana mana haƙoƙanmu, mu yi haƙuri mu jure. In sun cuce mu, mu yi haƙuri mu jure, har mu haɗu da shi wajen tafkin shi. Matasan Najeriya, ba ku so ku haɗu da manzan Allah wajen tafki? To da me kuke kuwa, kuke hayaniya? To kaji illa ta farko cikin illolin zanga-zanga, saba ma Allah da manzan Allah da magabatanmu. Illa ta biyu shine khuruj ala wulatil amr, rashin da'a da ficewa daga biyayya ta shugabanni. Ya zan ba dan Najeriya ba, in ba dan an yaudari mutanen Najeriya ba, kun yi zanga-zangan nan, Ta sa shugaban ƙasa ya fito ya yi jawabi. Ai ya kamata ku ce alhamdulillahi, duk da bai biya muna bukatan mu ba, ko duk da bai biya muku buƙatar ku ba a cikin jawabin shi, tun da har zanga-zanga ku tare da rashin kyanta da muninta da illolinta ta sa shugaba ya fito ya yi jawabi, ai kamata ya ce duk ɗan Najeriya ya yi la'asar. Ya biya muku bukatunku, bai biya muku ba, duk la'asar. Wannan shi zai nuna kun san babba, kuma akwai babba a cikinku, kuna kuma jin maganar babba. Amma dole suka fito suna cewa ai maganar banza ce, ai bai kaza, ai bai ce kaza ba, to ba su da babba a gidansu. Eh, wallahi ba su da babba a gidansu, ba su da babba, ba su da mai faɗi wanda ya isa ya faɗi a ji shi a gidansu. Shi yasa ya dawo yana magana ɓatanci ga shugaba. Yan uwa musulmi, cikin illolin zanga-zanga, malamai suna cewa ba a taɓa yin zanga-zanga ba a duniya ta jawo alkhairi, jiya kuma da yau. In kayi musu, yi bincike, karanta littattafan malamai, musamman nan kusa-kusa karanta littattafan Shekul Islam Ibn Taimiyya, ka fara da fatawa ta Ibn Taimiyya, karanta littattafan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, sun bi tarihi. Duk lokacin da aka yi ma wani shugaba zanga-zanga, abinda zai biyo baya sharri ne, ba alkhairi ba ne. Ba a taɓa wata zanga-zanga ba aka ce ta haifar da alkhairi, wallahi ba a taɓa ba. Kaga illa ta uku kenan. Illa ta huɗu, koya ma matasa rena manya. Zanga-zanga na koya matasa rena manya, zan babu babba a gari. Kuma su masu kira zuwa ga zanga-zangar, wanda sun ɓoye ba a san su ba har yanzu, sai suka yi amfani da matasa. Don galibi matasan Najeriya zaune suke babu aiki. Wanda ma ya karatu bai samu aiki ba, wanda bai karatu ya zama ɗan tasha, wanda bai kaza ba ya zama ɗan wiwi, ya zama ɗan daga, ya zama ɗan ƙwaya, ya zama ɗan kaza. Irin wanda su kullun shirye suke a ce su fito, su fito, sai suka dinga magana a kansu. Me yasa masu kira zuwa zanga-zanga ba su kira sarakunan musulmi ba? Ke sarakunan arewa, tun daga sarkin musulmi, mai martaba sarkin musulmi, ya Allah taimake ka, ka yi kira duk sarakunan Najeriya na arewa su fito zanga-zanga. Me yasa ba a kirawo dattawan Najeriya ba? Dattawa, ai muna dattawan arewa ko? To me yasa ba a kira dattawan arewa su fito su yi zanga-zanga ba? Sai kuma matasa da ka rena, a koma ana muku gwalo, a mai da ƙasar ku ta ruguje ta zama daji, ku koma kuna mutuwa da yunwa, ku koma ana kashe ku, ku koma ƙwace yayi yawa, a zo a dinga yin shi fili, a dinga bin gidajen mutane kamar yadda ya faru a cikin zanga-zanga, ana fasawa, kuna ji kuna gani. Haka suka su mai da ƙasar ku. To me yasa ba kira dattawan Najeriya ba, sai aka kira matasa? Illa ta huɗu, yan uwa, koyar da kabilanci. A cikin zanga-zanga akwai kabilanci. Na ji da kunne na, na gani da ido na, suna cewa ba mu san Bayarabe, ba mu san Bayarabe, ba mu san Bayarabe. Me haɗa mulkin Tinubu da kabilanci? Me haɗa cire man abin nan, tallafin man fetur da kabilanci? Ashe Allah ba ya ce samun kabilu a cikinmu ba wata aya ce daga wajen shi? Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsoratar zuwa ga kira, bai tsoratar akan kira zuwa ga kabilanci ba? Dan me zaka magana kabilanci? Kana so abin ya sauya zane ne, Najeriya kuma ta dawo cikin yaƙin basasa, Allah tsare kiyaye. Ina ruwanka da kabilanci? Ina ruwanka da Bayarabe? Naka Bahaushen bai yi ba shekara 8, me jin zafinka? Don Allah ya ba Bayarabe Najeriya. Yanzu fa shekara 1 ce da 'yan watanni kawai ya yi, ba ma shekara 8 ba. Amma ga naka ya taɓa yi shekara 8, ba ka yi kira zuwa kabilanci, kace Bahaushe, Bahaushe, ba mu san Bahaushe, ba mu san Bahaushe. Yanzu kuma zaka juya zuwa kabilanci, zuwa kira zuwa kabilanci, wanda kira zuwa ga kabilanci wani abu ne mai ɗoyi, wani abu ne mai wari, wani abu ne mai muni. Da haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ana cewa ya lil muhajirin, ya lil ansar, ya fito yana cewa abi da'watul jahiliya da'uha fa innaha mumtina. Kira zuwa kabilanci bai da kyau. Mu ba kabilanci muke kira zuwa gare shi ba. Bayarabe da Ibo, musulmi da mu da shi duk abu guda ne. Kowace irin kabila ba mu jin zafi, ba mu jin bakin ciki, ba mu hasada. Allah ya ba su wata falala daga cikin falalarsa.
To kaga abu na huɗu kenan cikin illolin kabilanci. Illa ta ƙarshe wadda zan tsaya kanta a nan shine barna. Ba a taɓa yin zanga-zanga ba a Najeriya ko a wata ƙasa face an haifar da barna mai yawan gaske. An kashe al'umma da yawa, an zubar da jini da yawa, an saci kuɗi da yawa, an yi sata, an yi fashi, an yi abu, an yi fyaɗe, duk inda aka yi zanga-zanga. Haka addinin Musulunci wallahi bai da zanga-zanga ba, yan uwa. Ƙarya suke yi masu kira zuwa ga cewa halal ne yin zanga-zanga. Masu cewa constitution ya ba da 'yanci, jahilai ne, mahaukata ne, ba san me suke faɗa ba. Sannan ana kiran ku ne zuwa ga rosa Najeriya. Kar ku yarda a rosa Najeriya. Wallahi mulkin Tinubu ya fi alkhairi da abin da tumɓuke shi da ya mashi juyin mulki zai haifar. Kuna musu wannan? Ku kalli ƙasar Tunusiya, ƙasar Larabawa ce, suna da ci gaba mai yawa. Ku dubi Libya, talakawanta da a lokacin shugabansu suna cikin wadata, suna cikin arziki, suna cikin walwala, aka zuga su suka hamɓarar da Gaddafi. Ku dubi da ƙasa ta zama, har makamai ake shigowa da sunan ana muku fashi da makami, ana sace ko ana karɓar kuɗin fansa. Ku dubi ƙasar Egypt, abin da ya faru a ƙasar. Ku dubi Sudan, ƙasa guda ce take tsakaninmu da Sudan. Ku ji halin da Sudan take ciki. Sannan irin wayannan malamai masu hawa mimbari suna suka shugabanni, su ne kuma har a Saudiya. Ka je irin Saudiya, arzikin Saudiya, zaman lafiyar Saudiya, amincin Saudiya, ibada a Saudiya, abubuwa ga sunan. Amma sai da aka samu irin wayannan malamai da kuke jin su a Sokoto, kuke jin su a nan Zamfara, kuke jin su a Kaduna, a Zaria, kuke jin su a Maiduguri, kuke jin su a Bauchi, kuke jin su a ko ina cikin arewacin Najeriya. Akwai irin su a Saudiya wanda sun tafasa matasa, sun ta zuga matasa akan a yi gwamnatin Saudiya juyi. Kuma wallahi yadda kaga wa'annan sun yi yanzu da aka fara zanga-zanga, sun dawo sun ce zanga-zanga ba kyau. Mun ji su a Sokoto, mun ji su a Kano, mun ji su a ina ne. Haka su ma wa'annan malaman a Saudiya suka koma suna yi. Da abubuwa suka ɓace, aka kama su aka ɗaure, sai suka dawo su ce wala sun ba da goyon baya ga gwamnati, sun bi, sun bi, sun bi, sun bi. Aka dawo kuma a gansu cikin gwamnati dumu-dumu, wanda da suke zagin gwamnati. Don haka mayaudara ne, kada ku yarda su yaudare ku, ya ku matasan Najeriya.